الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك يا أصبر 5 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 42 a cikin suratun Nazi'at. Yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Kamar yi qama man khafa maqama rabbih. Type.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Na'am. A jiya mun ga matsayin wanda ya shishigi a dokokin Allah, kuma mun ga sakamakonsa. Amma man ɗaga wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya shishigi ya tsallake dokokin Allah, ga inda Allah ya ce tsaya ya ki tsayawa ya tsallaka, a ainihin a ibada ne, a hududi ne, a ma'amala ne, ni ya ƙetara. Wa athara al-hayata ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya, yana ganin cewa kamar ba za a je lahira a saka kowa da abin da ya aikata ba, don haka anan yayi ta yin abin da ya ga dama. To fa innal jahima hiya al-ma'wa, jahim ita ce za ta zama makomarsa, wanda mun faɗa cewa kowa zai ƙetara ta dama. To wanda suka zama sun kiyaye dokokin Allah za su tsallake, wanda ko suka keta dokar Allah sai su haɗa ciki. To sai kishiyar wannan shi ne wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to shi kuma ga sakamakonsa. Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji gobe alkiyama, cewa ainihin abubuwan da ya yi a nan duniya za a tsaye da shi, za a tambaye shi me ya yi. Ya yi da cewa kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai za a jingina ta izuwa abin da ta aikata. Ya yarda cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum iya je lahira ba shi da wani abu sai abin da ya riga ya aikata. Ya yarda cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To duk wannan alamu ne me na cewa khafa maqama rabbih, ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji. To wannan wani hannafsa anil hawa, ya hana rai gaban son zuciyarta. A'a, abin da ta so inda alkhairi ne zai bi, in ko da sharri ne zai saba mata. Baya yadda ba komai ta bashi umarni ba zai bi. Yana tsayawa ya auna, ya duba, ya kalli gaba, ya kalli baya, ya kalli dama, ya kalli hagu, kafin me? Kafin ya aikata abin da zai aikata. Shi ne Busiri yake cewa wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Ka saba wa rai, ka saba wa shaiɗan. Idan suka ce sun ba nasiha yi kaza, to fattahimi, ka tuhumci wannan nasihar tasu. Yi kaza yanzu zaka kuɗanci, yi kaza yanzu zaka huce haushi, yi kaza ba komai ba abin da za a yi. Duk suka yi ta gaya ba waɗannan irin waɗannan kalmomi. To fattahimi, ka tuhumce su, wannan abin da suka gaya ba gaskiya ne ko ƙarya ne. In gaskiya ne sai ka bi, in ko ƙarya ne ka yi watsi da abin da suka gaya ba. To sai zama yana saɓa wa rai abin da take so masa.
Shi ne Hassan al-Basri yake cewa innal mu'minina waqafan inda hammihi. Mumini mai tsayawa ne lokacin da ya nufi zai yi abu. In kana lillahi mada, in abun ya zama akwai Allah a ciki sai ci gaba. Wa in kana li ghairihi tawaqqaf ko ta'akhkhar, in kuma zama Allah a ciki sai ja da baya. To haka ya kamata. Wannan alama ne na me? Na cewa mutum yana jin tsoron tsayuwa gaban Ubangiji. Sakamakon wannan, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce za ta zama ainihin makomarsa, inda zai samu ainihin alkhairai da abubuwa na marmari da jin daɗi a cikin aljanna ɗin. To wannan shi ne sakamakon kowanne daga ciki, da wanda ya bi son rai da kuma wanda ya kiyaye son rai, da wanda ya tsallake iyaka dokokin Allah ya yi shishige a cikinsu, da kuma wanda ya tsaya wajen dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Har ila yau dai su mushrikai suna tambaya masu musun tashin alkiyama. Ya sa'alunaka, suna tambaya ka ani sa'ati game da tashin alkiyama. Ayyana mursaha, waishe ne ainihin tsayuwarta, irsal saki, to washe ne ainihin za a sake ta, ma'ana za ta tsaya. Fi ma anta min zikraha, suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tashin alkiyama. Fi ma anta min zikra, a cikin menene kai min zikraha ainihin ka zama mai ambatanta, mana kai ba mai ambatan washe za ta tsaya ba. Domin me? Domin ila rabbika muntahaha, sanin washe ne alkiyama za ta tsaya, ila rabbika, wannan ya ƙure zuwa ga Ubangiji. Duk in za a tambayi wani, a tambayi wani, a tambayi wani, a ƙarshe dai zai wanda zai ce ban sani ba, wanda ba ya ce ban sani ba, har ta kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kaɗai ya san me ainihin washe ne za ta tsaya. Kamar yadda dai ayoyi da dama suka zo suna tambaya. Ya salu laka anis sa'ati qul inna ma ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Can wani guri ya ce qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Sanin lokacin ta yana wurin Ubangiji, ba wanda zai iyakance ma lokacinta sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kuma ya sanya ta a cikin me? A cikin ainihin abubuwa na gaibu guda biyar wanda shi kaɗai ya barwa kansa sani. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wayannan abubuwa Allah ya keɓanta da saninsu. Daka ila rabbika muntahaha, saninta ya ƙure zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi kaɗai ne wanda yake ya san waishe ne za ta tsaya. Shi sa ya ce thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Wato sanin washe alƙiyama za ta tsaya, wannan ya nauyaya a cikin sabbai da ƙasai, ma'ana a cikin ma'abota sabbai da ƙasai har mala'iku kenan, ba wanda ya san me washe alƙiyama za ta ainihin tsaya. Allah ce la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai a raɓe. Kuna da can sai shekara mai zuwa sai ku ji ta kawai. Wanda yake raɓa baka san yana nan ba ko, sai dai ka gan shi kawai ya bullo. To haka alƙiyama la ta'tikum illa baghta. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah.
Sanin al'amarinta yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta haka lokacin da mala'ika Jibril ma ya zo ya ce fa akhbirni an sa'a qala bal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Da haka al'amarinta yana gurin Ubangiji. Na innama anta munziru man yakhshaha. Kadai dai kai mai gargadar man yakhshaha, wanda yake jin tsoron al'amarinta ne, ma'ana abin da zai biyo bayanta. To kai mai gargadansa ne, ka gargadar da shi wannan rana. Na ma'ana inna ba ba'astuka litunzira nas, na aiko ka ne don ka gargadar da mutane. Wa tuhadhirahum, ka tsoratar da su min ba'sillah, daga tsananin Allah, wa azabihi, da azabarsa. Wa khashiya Allah wa khafa maqamahu, wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron tsayuwa gabansa, wa wa'idahu, da narkonsa, ittaba'aka, sai bi ka cikin abin da ka gargadar da shi. Fa aflaha, sai ya rabauta, wa anjaha, ya nasara. Wal khaybatu, taɓewa, wal khasaratu, da hasara ta tabbata be alaman kazzabaka, ga wanda ya karyata ka, wa khalafaka, kuma ya saba maka. Domin zai tashar holiyarsa sai dai ji ta kawai ta zo. To ai mutuwa ta zo mutum, ai shikenan, alamomin alkiyama sun riga sun zo masa. Domin babu rawan nuna gora abu kuma da ya rage masa in ba aikin da ya riga ya yi a baya ba. To haka wanda ya ta yin abubuwan sa inda ya ga dama, to sai ji shi kuma a rami kawai. Shi ne ramin kabari, wanda kuma matakai ne na ainihin zuwa alkiyama. No. Ka annahum, ka ce su, yau mai rauna ha, ranar da za su ga alkiyama, lam yalbathu, ba su zauna a duniya ba, illa ashiyatan, sai dai ko ainihin yammaci, aw duhaha, ko hantsi. Duk daɗewar da suka yi a duniya da duk daɗin da suka ji a duniya, ranar da suka ji alkiyama sai su ji cewa kamar me, kamar ɗan rabin wuni suka yi a duniya. Ba ma wuni guda ba, ka rabin wuni ba suka yi a duniya. Haka za su ci. Haka kuma jin daɗi yake. Duk daɗin da ka ji duk shekarun da kai kana ji, ran da aka ce yau gashi ba shi, sai ka dinga ji kamar yanzu nan ne aka fara jin daɗin kuma yanzu ya yanke. Haka za ka ji. Inda za ka tambayi wanda suka taɓa mulki, suka zo ranar da za su bari, to za su gaya ma wannan. Ranar da aka ce zai fita daga gidan gwamnati, sai ji kamar yau da ya shigo. Shi sa za ka ga ana ta rigima, ba a so a rabu da wannan kujera ɗin. Saboda sai ji kamar yanzu ya fara taɓawa kuma yanzu an ce ya bari. To sai ga rigima ta taso ana ta yi. Sai wanda yake da dama ba ya shiga ne don sharholiya ba, yana ganin nauyi ne na al'umma, nauyi ne na kaza, dama Allah Allah yake ne ya samu ma ya kubuce ya huta. To wannan shi Allah Allah yake ya zo a karɓa. Isa Allah ya ce wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Ranar da za a tashi alkiyama, aka tashi mutane, aka tambaye su, kam labistum? Qala labisna yawman. A wannan maganar ahlul Ashabul Kahfi ko? To haka ma wanda suka zo filin alkiyama za su ce labisna yawman aw ba'da yau. Mun zauna wuni guda ne kai, ai muna jin ba bai kai wuni ba, wani ɓangare na wuni ne, shine safiya ko yamma, kamar yadda ya ce a nan ashiyatan yamma, aw duha ko kuma hantsi. Ai hantsi kawai muka yi a nan gurin, ba mu kai yamma ba. Ko ni ce yanzu ma muka zo da yamman da muka zo. Haka zai ji kamar ainihin yanzu ya zo duniya ne. To shi ne ta illa sa'atan min nahar, wai kamar dan wani lokaci ne na wuni kawai suka zauna a duniya. Jin daɗin ya ƙare. Wanda zai ji moruwan nan shi ne wanda ya yi bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى وأما من وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Na'am. Wannan sura suratu Abas, wasu kuma suna cewa suratul A'ma, aya 42. Sura ce makiya, ta sauka bayan suratul Najm.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abasa ya turbana fuska, wa tawalla ya juya baya gawa ga wani bawan Allah makaho da ya zo masa. Shi ne ci an ja'ahu al'a'ma, saboda wani makaho da ya zo masa. Wa ma yudrika, waye sanar da kai, la'allahu maiwa ya zo ne, ya zakka yana son ƙarin tsarkakuwa, domin ainihin dama tsarkakakke ne tunda musulmi ne yana da imani. Aw yadhakkaru, ko ya gargadu, fatanfa'ahu dhikra, gargaɗin kuma ya masa amfani. Ba shakka duk masu tafsiri sun haɗu akan wannan sura ta sauka akan bawan Allah Abdullahi bin Ummi Maktum, wanda ya zo gurin manzon Allah yana da mas'aloli da yake so ya tambaye shi, da yake son ya waraka game da wasu abubuwa da suke damunsa. To sai zama manzon Allah lokacin ya shagala da manya-manyan Qurayshawa, sanadidu Quraysh, wanda me yake son ya samu kansu. Kama cewa sanadidu Quraysh kuma ga Abdullahi bin Umm Maktum, mutumin ana ganin kamar mutumin Madina ne idan mun ɗau wancan hadisin, amma dai ba shakka surar Makkiya ce, surar Makkiya ce, kuma duka ruwayoyin nan sun nuna wa'annan manya-manyan mushrikan ne su ne wanda wannan abin ya faru a gare su. Zala ya shagala da su domin yana son ya fahimtar da su addini, ba don wai su manya ba ne, ba don su jagorori ba ne, ba don masu mulki ba ne, sai don siyasa ta nuna duk sanda ka samu kan shugaba to kana ganin mabiya al'amuransu zai zama da sauƙi. Idan aka samu shugaban guri to shaura kuma mabiya insha Allah ko ba a same su duka ba za a samu da dama, saboda annasu ala dini amirihim, mutane suna kan addinin shugabansu ne, suna kan addinin shugabansu. To wannan shi sa manzo Allah ya shagala da su, ya zo yana son ya magana da manzo Allah, manzo Allah bai saurare shi ba, bal abasa ya turbana fuska, gani ko wata wallahi juya masa baya, bai yi magana da shi ba. To a nan akwai ɗan tattaunawa da malamai suka yi. Na farko ita shi kansa da aka kira shi da sunan a'ama, wanda gashi ba a san a kira mutum da abin da baya so. Allah yana cewa wala tanabazu bil alqab. Sannan manzo Allah ya ce hal tadruna bal ghiba, ko kun san me giba? Qala dhikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Amma nan gashi wannan bawan Allah sura guda ma ta kira, an kira ta da suratul a'ama, wanda ba shakka ba zai so a kira shi da wannan ba. To shine malamai suka ce wannan dan a yanke masa hanzari ne. Ya manzon Allah yana magana da mutane, shi kuma ya zo yana so ya katse manzon Allah. Wannan za a yi masa hanzari saboda me? Saboda a'ama ne. Isa aka ce an ja'ahul a'ma. Faɗin a'ama zai sa a yi masa me? Hanzari, cewa ashe ba rashin ladabi ne yau manzon Allah ba yana magana kuma ya shagala da shi kuma ya zo yana so ya yanke masa. Shi ne Imamu Zamakhshari ya ce to a in shi makaho ne bai gani ba to baya ji. Idan an masa uzuri da gani ai ba za a masa uzuri ainihin da ji ba. Ai ya ji yadda manzo Allah yana tattaunawa da wayannan bayan Allah kuma yake so ya yanke shi. Don haka idan don a yi masa uzuri ne wannan ba zai sa a yi masa uzuri ba. Inda an masa uzuri da gani ba za a yi uzuri da ji ba. To shi ne Sheikh Muhammad Al-Amin yake cewa zahiri abin da za a gane cewa a'a wannan cewa da Allah ya kira shi da a'ama dan a yi wato abin da ake cewa harbin iska, ko kuma ka ce wato karin magana ga su manyan Ƙuraishawa. A'ama na ido Allah ya fahimtar da shi, ya gane, Ya samu imani, gashi har ya zo yana neman ƙari. Su da suna da ido ƙuru-ƙuru amma ba su gane ba. Wannan sai zama ya tabbatar da aya da ta ce fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Yanayi ashe ba makanta ido ita ce makanta ba, makanta zuciya. Wannan gashi makaho amma me? Amma zuciya a buɗe take, tana gani domin ta karɓi imani. Ya zo ma yana son ya daɗa samun ƙaruwa, ya daɗa samun fahimta. Amma ga masu idon ƙuru-ƙuru suna ji ma da ƙwarewa da siyasa da sanin mulki da sanin shugabanci, amma kuma ba su gane ba. Da shi kaga kenan ganin ido ba shi ba ne, ganin zuciya shi ne gani. Amma man istaghna, wanda har ila yau wata mas'ala kuma shine me cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya sauci da me wa innaka la ala khuluqin azim, amma gashi kuma makaho ya zo ya me ya bai saurare shi ba. To wannan ba za a ɗauke shi a cewa me a yayi banza da shi ba ne, sai dai matsayin za a duba. Wata hikima ce saboda nasarar da yake so ya samu da waɗannan, wanda za ta zama sababi ne na isar da aike ga kowa da kowa. In ya isa wa shugabanninsu suka karɓa su, to shauran mutanen sun karɓa. Da haka kenan wanda hikima ita ta sa manzo Allah ya shagala da shi, ba dan wai wulakantawa ko rabuwa da shi ba. Da haka wai da kala ala khuluqin azim tana nan tana aiki. Amma man istaghna.
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Na amma man istaghna, wanda ya wadatu yana jin cewa shi fa isasshe ne, ya wadatu da kansa. Fa anta lahu tasadda, shi ka bijira zuwa gare shi kana son magana da shi. Wannan kuma ƙaho ka juya masa ido, bal ka turba da fuska gabarinsa. Wa ma alaika, menene a kanka Allah ya zakka in bai karɓi musulunci ba? Domin me? Domin wa ma ala rasuli illa al balaghul mubin, ba abin da yake kan manzo sai isarwa ainihin mai gamsarwa, mai bayani. Allah ce laisa alaika hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Da ka shirye ba dora ma shirye, abin da aka dora ma isar da aike shi ne. Wa ma alaika Allah ya zakka, me yayi laifinka Allah ya zakka in ba su tsarkaku ba, domin ka isa musu da aiki. In Allah ya sa sun karɓa, alhamdulillah, haka ake so. Ba su karɓa ba, ba ma alaika Allah ya zakka, domin me? Laisa alaika hudahu walakin Allah yahdi man yasha, domin wa ma ala rasuli illa al balaghul mubin. Wa ma alaika Allah ya zakka, ko ba abin da yake laifi a kanka cewa idan ba su tsarkaku ba, matuƙar ka isar musu da aike. Wa amma man ja'aka yas'a, wanda ya zo maka yana gaggawa, yana so ka fahimtar da shi al'amuran addini, fa huwa yakhsha, gashi kuma yana jin tsoron Allah, fa anta anhu talaha, kai sai ka shagala gabarinsa, ka ƙyale shi, ba kai masa magana ba. To wannan dai mun ji hikima da ta sa manzo Allah ya shagala yanayin bai masa magana ba. To amma tunda Allah ya zantar da shi, daga nan duk sanda manzo Allah ya gamu da me, ya gamu da Abdullahi bin Umm Maktum, sai ya karɓe shi hannu biyu, ya murmushi gare shi, ya maraba da shi, ya ce marhaban billadhi atabani fihi rabbi, maraba da wanda Ubangiji na yayi min magana saboda shi. Atab zargi kenan, amma malamai ba sa fassara me ainihin, ba sa a haƙƙin manzon Allah ba sa fassara shi da zargi, sai su ce zantawa. Sai ce to marhaban billadhi atabani fihi rabbi, maraba da wanda Ubangiji na yi mun magana a saboda al'amarinsa. Manzon Allah sai ya girmama shi. Za mu ga ba ma wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Umm Maktum halifa har sau biyu a wata ruwayar.
Wata ruwaya har sau huɗu a Madina. Makaho. Manzo Allah ya sanya shi ne halifansa, ko saboda tafiya ko saboda zuwa yaƙi, ya ce kai za ka kula da al'ummar musulmi a Madina. In an ce shi zai kula da al'ummar musulmi, shi zai limanci. In an zo da sha'anin alƙalanci, shi zai yi. Idan wasu zo karɓar musulunci, shi zai karɓe su. In baƙi sun zo, shi zai tare su. Na duk wani abu ne da ya shafi musulmi a wannan lokacin da manzon Allah baya nan, shi zai yi, kuma makaho. Wanda ya nuna ya girmama mai ainihin wannan bawan Allah. Sa'an nan na biyu, ya nuna wannan tawayar tasa ba wata aba ce da za a ce a yi baya da shi. Kuma manzon Allah gashi ya sanya shi khalifa. Na'am.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Na'am. Kalla, al'amarin ba haka ba ne. Innaha, haƙiƙa ita wannan sura, innaha, haƙiƙa wannan ƙissa da aka ba mu ta Abdullahi bin Maktum da waɗannan manyan Ƙuraishawa, haƙiƙa wannan wasiya da Allah yi wa manzon Allah game da wannan makaho, tazkira, tunatarwa ce, wa'azi ce, izina ce. A mai ta zama izina? Na cewa a wurin musulunci akwai almusawa, daidaito, fil iblaq bainan nas, tsakanin mutane, fil iblaqi, wajen isar da ake, baina sharifihim wa wadi'ihim, tsakanin maɗaukaki da wanda yake koma baya, tsakanin shugaba da talakawa, tsakanin mawadaci da wanda ba shi da shi. A wurin musulunci duk ɗaya suke wajen isar musu da aiki. Domin me? Domin Allah ya aiko manzon Allah ne zuwa mutane baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, zuwa baki ɗayan mutane, bashiran wa nazira. Da haka ba mutum wannan yana da tawaya, wannan ba shi da tawaya, wannan shugaba ne, wannan talaka ne, wannan waye, a duk ɗaya suke a gurin mai isar da saƙon Allah. Lalle ya isar wa kowa da kowa. To tunatarwa ce kuma musamman ga masu wa'azi, da cewa wa'azinsu ya zama mai ya shafi kowane ɓangare, ya shafi ɓangaren shugabanni, ya shafi ɓangaren talakawa, ya shafi ɓangaren masu shi, ya shafi ɓangaren wanda ba su da shi, ya shafi ɓangaren samari, ya shafi ɓangaren mata, ya shafi duka kowane ɓangare. Saboda me? Saboda tarbiyya ce. Kowa akwai buƙatar a yi masa tarbiyya. Sannan kar su nuna bambanci tsakanin wannan yana da maiƙo, wannan ba shi da maiƙo, wanda za a samu wata alfarma a gurinsa, wanda ba za a samu wata. A'a, su masu isar da saƙon Allah ne, saƙon Allah kuma na kowa da kowa ne, babu nuna bambanci ainihin a tare da su. Irin wannan faɗakarwa ta zo can a baya a kissar Annabi Nuhu alaihi salam, a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qala al mala'u allazina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i. Suka ce da shi, ha, al mala'u, mutane daga cikin mutanensu, kafirai daga cikin mutanensu suka ce ma naraka illa bashar, kai dai dan adam ne irin, wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna, mun ga ba masu binka sai kaskantacci cikin mu, su ne mabiyanka. Me suke so? Kenan ya kore su. In ya so sai su zauna da shi, su tattauna da shi, su gani in zai yiwu su imani, in ba zai ba su ƙyale shi. Amma tun da talakawa ne ga suka zo suka kewaye shi, da haka su ba za su saurin imani da shi ba. To shi ne Allah ya faɗa a harshensa, ya ce wa ma ana bi ɗaridin ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakin ni arakum qauman tajhalu. Yace ni ba zan kori waɗanda suka yi imani ba, domin za su sadu da ubangijinsu. Ku ko ina ganin ku mutane ne wawaye da kuke son sai na kori talakawa da suke kewaye da ni sannan ku yi imani da ni. Ina ganin ku mutane ne waɗanda suke wawaye. To hani ba kuru-kuru ya zo Daga Allah subhanahu wataala ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Kaga ka kori waɗanda suke bautar Ubangiji safiya da yamma, suna yi kuma dan zatin Allah. To su ma haka shugabannin Qurayshawa suka ce da shi, wai ba za su zauna da shi ba sai ya kori talakawa da suke tare da shi, wanda kuma su ne suka zo suka fara karɓar ainihin saƙon da Allah ya aiko shi da shi. To wai ba za su zauna da shi ba har sai ya kore su. Allah ya ce a rabu da su. Wala tadrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kakka kori wanda suke bautar Allah safiya da yamma saboda waɗannan shugabanni da suke son sai ka kore su sannan su yi imani. Kuma shi ne dai alamar gaskiyar annabta ba a ga talakawa su ne wanda suka fara karɓar saƙo. Lokacin da su Jafar suka je wa Herakalu, yana daga cikin tambayar da ya musu, wannan abin da yanzu ya zo muku da shi, da ya yi da'awarsa kafin yanzu ko kuwa? Suka ce bai yi da'awarsa ba sai daga baya, shekara 40 bai taɓa cewa Allah ya aiko shi ba sai yanzu. Ya ce to shi kenan. To su wane ne mabiyansa yanzu wanda yanzu suka zo suka kewaye shi? Talakawa ne ko shugabanni ne masu dukiya? Suka ce talakawa ne. Ya ce to haka duk al'amuran annabawa yake, talakawa su ne farkon masu karɓar saƙo daga Allah ta hannun annabawa su imani. Wannan alama ne na cewa lalle wannan abun da ya faɗa gaskiya yake. Abin da Herakal sarkin Rom ya gaya wa su Jafar bin Abi Talib da suka je kenan. Don haka kenan kaga bazala ba dan wai ta makaho da ya kore shi ba, a sai dan me wata manufa wacce take muhimmiya, wacce in an same ta to an samu wani abu muhimmi. Faman sha'a zakara, wanda ya so ya tunatu. To wannan ba wai umarni ba ne, a bodi ne, abin da yake cewa uristawa ne. Wai tun da dai an yi bayani na al'amura, to ya rage wato ko wanda ya so ya tunatu, wanda ya so kuma ya bari. Fi sofin mukarrama, wa'inda tunatarwa suna cikin takardu masu girma, marfu'atin, abar ɗaukakawa, mudahhara, a wacce take abar tsarkakewa, abar tsarkakewa daga dauɗa da ƙaruwa da raguwa. Domin Ƙur'ani la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Na'am.
بأيدي سفرة.
Bi aidi safara mutahhara, ababen tsarkakewa, bi aidi safara, a hannun yan aiki. Safir shine jakada, su ne ainihin mala'iku wanda suke isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suke kai wa annabawa saƙo daga Allah. Amma mala'ika Jibril asali shine bai kai wannan saƙon. Masu girma wanda suke managarta, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su, khalaqahum karimun hasanun sharifun wa akhlaquhum wa af'aluhum barra. Wanda yake kyakkyawa maɗaukaki shine ya halicce su, tadodinsu ma kyawawa ne maɗaukaka, ayyukansu kyawawa ne ainihin maɗaukaka. Daga nan ne malam ya wata faɗakarwa, ya ce wa min hahuna yanbaghi li hamilil qur'ani an yakuna fi af'alihi wa aqwalihi ala sadadi war rashad. Ya kamata duk wanda yake ma'abocin alqur'ani ya zama a cikin ayyukansa da maganganunsa mai girma mai daraja, a bisa daidai da kuma shari'a. Saboda waɗanda suka zo da ƙur'ani menene? Kiramin ne barara. To shi ma ya kamata halayyarsa ta zama mai ainihin wacce take mai girma, ta zama halayya ta gari, halayya maɗaukakiya, saboda yana ɗauke da littafi wanda yake maɗaukaki, wanda yake na ƙari. Shi sa ma manzo Allah ya faɗa hadisin Aisha yake cewa alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'a as-safarati al-kiram al-barara. Wanda yake karanta Qur'ani har ya ƙware da shi, to yana tare da waɗannan mala'iku na Allah waɗanda suke masu girma, waɗanda suke na ƙwarai. Wallazi yaqra'uhu wa huwa alaihi shaqqun, wanda yake karanta Qur'ani kuma yana masa wahala, to lahu ajran, yana da lada biyu, ladan karantawa da ladan wahalar da yake sha. Na'am.
نعم.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Na qutilal insan, Allah an ci mutum, ma'ana kafiri. Qutilal insan, an halakar da mutum, ma akfara, mamakin butulcinsa. Me butulcin nasa? Bai dubu halittarsa ba, ba koman komai ba da shi, Allah ya yi shi, sannan ya ce ya zo ya bauta masa, kuma ya ce ba zai bauta masa ba. To mamakin butulcinsa. Min ayi shay'in khalaqa, wai daga me ma aka halicce shi ne? Wannan istifham wato na jan hankali ne, ba labari na jan hankali ne. Wai ya duba ya ga daga ma me aka yi shi ne har yake wannan tada karan hanci, yake wannan musu, yake wannan jayayya. Min nutfatin, ai an yi shi ne daga ɗigon mani. Khalaqahu, Ubangiji ya halicce shi daga ɗigon mani. Faqaddara, ya gwargwada shi matakai matakai. Ɗigon mani kwana 40, gudan jini kwana 40, gudan tsoka kwana 40. Sannan me ya kai masa wani reno na 'yan kwanaki, sannan aka busa masa rai cikin kwana 10 bayan gama halittarsa. Bisa galibi mutum ana gama komai nasa lokacin da ya kai 130. Shi sa mai takaba ake cewa ta yi kwana 130. To amma gashi ya zo yana jayayya, yana musu, yana butulci ga hukuncin Allah. Sun sabila yassara, sannan yassara hanya, yassarahu ya sauƙaƙe mata ita. Wata hanya da yawa suka ce yassarahu ya sanya, ya yassare masa hurujahu, fitowarsa zuwa duniya. Domin a dubi daga sanda aka gama halittarsa kwana 109 wata, kwana 130, wata 4 kenan da ɗan wani abu, kuma aka ci gaba da renarsa zuwa wata 9, sannan a ce zai fito ta wannan yanayi shine ta gaban mace. To wannan kasa in ba horewa Allah ba, wannan abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Na biyu, wato mutum a cikin mahaifa a dunkule haka yake, kansa yana me? Kansa yana sama. To amma da saboda sauƙaƙewa Allah, idan fitowarsa duniya ta matso sai dinga juyawa, yana juyawa, yana juyawa, yana juyawa, sai kan me? Sai koma ƙasa. Saboda fitowarsa da ka za ta fi sauƙi, saboda abu ne dunkulalle, saɓanin ƙafafuwa a wargaje. Wannan aka ce ta haka zai fito akwai wahala, ya sha wahala, uwar ma ta sha wahala. Shi sa idan likitoci suka fahimci cewa lallai kafa ce kai bai juya ba, to ƙarshen ta sai an yi aiki, domin mai ta fitowa da kafan nan fa in ba ya sa ba ɗayan biyu za a yi. To kaga wannan ma yana daga me? Horewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma suka ce magana wacce take mafi rinjaye, wannan ɗin ma ta yi, amma mafi rinjaye shine sun masabila yassara, sannan Ubangiji ya hore masa hanyar shirya, wanda ita ce mafi ɗaukakar abu a rayuwar mutum. Allah ya ɗora shi akan me? Ainihin hanya ta shirya. Kamar yadda Allah ce inna hadainahu as-sabil, mu ne muka shiryar da shi hanya miƙaƙƙiya, imma shakiran wa imma kafura. Suka ce don haka wannan ma'anar ta fi, amma waccan ma lalle horewa Allah ce tabaraka wa ta'ala. Yana nan ya zo duniya ya bi matakai, ko yana ƙarami matakin ƙanƙanta sai nasu, ko in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan. Ya fito yana yaro, thumma litablughu Ashuddakum, ku kai ƙarfi, kun cika ƙarfi. Eh? To sannan me? Sannan kuma ku zama sai tsufa. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ard. Akwai wanda zai mutu bai kai tsufa ba, akwai wanda kuma za a mai zai tafi har ya tsufa. To shine ce summa amatahu, ana nan sai Ubangiji kuma ya kashe shi, fa aqbarahu, ya sa shi kuma cikin ƙasa, shine kabari. Duk wannan iko ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma idza sha'a anshara, in ya so kuma ansharahu sai sake sai ya tada shi lokacin da ya so ya tada shi. Wannan duka nufi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine lokacin da aka tashi al'umma baki ɗaya sai ya tashe shi, kamar yadda Allah ce wa min ayatihi an khalaqakum min turabi thumma idza antum basharun tantashirun. Ya asali kenan, ya yi ku daga ƙasa, sai kuma bayan ku mutu, fa idza antum basharun tantashirun, sai a tashe ku kuma kuna mutane wanda kuka yaɗu, ainihin za ku je ku tattaru ku tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan rayuwarsa kenan. Allah ya bayyana mutum yadda ya halicce shi. To amma kuma ga halin ɗan adam, ma akfara, mamakin butulcinsa. Me ya jawo butulcin? Shine wannan ayar da za mu karanta. Kalla lamma ya qadi.
كلا لما يقض ما أمره.
A kalla, abin ba haka yake ba. Lamma ya qadi ma, har yanzu mutum bai biya ma amarahu, abin da aka umarce shi da shi ba. Me abin da aka umarce shi da shi? Ma'ana bai ba da farillai da Allah ya ɗora masa ba, wajibai da Allah ya ɗora masa bai ba da su yadda ya kamata ba. Haka abubuwan da aka ce ya nesanta bai nesance su yadda ya kamata ba. Duk da me? Duk da bai shi fa daga nufatin aka fara, ɗigon bari wanda aka cakuɗa da ƙasa, wayannan abubuwan guda biyu su ne fa shi har ya fito zuwa duniya, ya yi duk abin da zai ya zama waye shi, ya waye shi ake ambatansa. To amma kuma ba amara lamma ya gashi har zuwa zai je ya sadu da Ubangiji, amma bai biya umarnin Allah da ya masa ba, na wajibai, na farillai, na ba a maganar sunnoni da wanda ya nuna mai butulcin ɗan adam. Na.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
To da Allah ya yi mutum haka ya ƙyale shi ya zo duniya, ya ci ƙasa, a yayo shi kuma ya bashi mai abin da zai ci. Shi sa Allah shi to ba fa haka kawai na yi ka ba, ba halitta a nan na tsaya ba, a ya duba ma na yassare masa kuma abin da zai ci. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, mutum ya duba abincinsa wanda yake ci, anna ta yaya aka samar da wannan abinci. Anna sababna al-ma'a sabban, mu ne muka zubo da ruwan sama zubowa ya dinga sharara yana zuba. Summa shaqaqna al-arda shaqqan, mu ne muka tsaga ƙasan, da ya je ya sa ƙwaya, mu ne muka tsaga ƙasar har ƙwayar ta fito ko? Inda Allah ya so sai ruwan ya gangare ya tafi, ba zai tsaya ba inda ƙwayar ma za ta ainihin jiku har ta fito, har ƙasar ta tsage ta fito. Fa ambatna, muka tsirar da fiha a cikin ta habban ƙwaya. To duk dangin ƙwaya, gero, wake, shinkafa, acca, iburo, duk ya shiga ciki, duk wani abu mai ƙwaya ya shiga ciki. Wa inaban, da inabi, duk wani ɗan itaciya ya shiga ciki, lemo ne, ayaba ne, mangoro ne, waye, duk kayan marmari sun shiga ciki, domin misali ne ake ba mu. Wa qadban, da qadbu shine ainihin abincin dabbobi, ciyayi din da harawa da ƙaiƙayi da waye duk sun shiga ciki. Kenan da mu da dabbobinmu Da Allah ya yi halitta mu bai ƙyale mu haka ba, sai da me? Sai da ya ba mu abin da za mu ci. Wa zaitunan, ga zaitun, kayan mai wanda za mu haɗa mu yi abinci da shi. Kenan dangin miya ma Allah ya hore mana mahaɗi domin ya ba mu mai. Zaitun mai ne, ko ana yin mai da shi banda shauran magunguna da ake, ga man shafa ma da ake da shi. Wa nakhlan, Allah ya ba mu ainihin dabino a matakai daban-daban, tun daga ɗanyensa da wanda yake busasshensa da wani nau'o'insa ga su nan wanda sun fi nau'i 10. Wa hada'iqa, da rafuka gulban, masu bishiyoyi masu tsawo da masu bishiyoyi katin katin, duk ya haɗa ma'anar gulban, ko ka ce dogwaye, ko ka ce masu kauri, ko masu abin da duk ya haɗa, duk gulban ne. Duk Allah ya subhanahu wata'ala ya ba mu waɗannan. Wa fakihatan, bai ƙyale mu ba, ya ba mu kayan marmari wanda za mu dinga ɗorawa muna mai sweet bayan mun ci abinci, da kuma sweet shine kayan marmari da za mu sha ya narkan mana da abin da muka ci. Wa abban, sannan ya ba mu ab. An ce ab, duk abin da ba fakiha ba to abbu ne waɗannan. Tun daga me ainihin abin da dabbobi za su ci na harawa, na ƙaiƙayi, na dusa, na menene, na ciyawa, duk wa'annan abban ne. Ma'anarsa da Allah ya yi ɗin nan sai kuma ya hore mana abin da za mu ci. To amma kuma ɗan adam sai zama mai butulci, sai zama mai lamma ya qadi ma amara, bai cika umarnin da aka yi masa. To yanzu Allah ya kama shi ya yi masa azaba, sai a ce an zalunce shi? Ba zalunce shi. Na mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ce duk waɗannan abubuwa don jin daɗin ku ne, wa li'an'amikum, don kuma jin daɗin dabbobin. Allah kenan ya yi halittar mu, ya yi halittar dabbobin mu, kuma ya yi mana abin da za mu ci. Me rage? Kawai mu bauta masa. Abin da ya ce bi bi, abin da ya ce mu bari mu bari. Ɗan adam a nan ko da wani ne ka riƙe shi, kai masa wahala yana ƙarami, ko ka kai shi makaranta misali, ko ka kai shi kasuwa har ya zama wani abu, ai bugan ƙirji za ka dinga kai masa wani abu, ko yayin da yi wani abu me za ka ji a ranka na rashin kyautawa? Sai ka ji cewa ya bai kyauta ba, ko ya yi butulci. To ya kuma wanda ba kai ba komai ba ne. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Lokacin ba komai, ba bayaninka, ba alamanka, ba sanin zaka zo, amma Allah ya yi ka. To kuma yanzu ya hore ma waɗannan abubuwa, sannan ya ce bauta mu, kuma kace ba za ka bauta masa ba. An yi butulci ko ba yi ba? Na to wannan cewa an yi waɗannan abubuwa daban-daban, wayannan shukoki daban-daban, to nuni ne zuwa cewa su ma mutane kenan Allah ya yi su ne daban-daban. Wayannan halitta ɗin, nau'o'in kayan abinci daban-daban, to su ma 'yan adam ɗin haka Allah ya su nau'i daban-daban, amma duk daga me asali ƙwaya biyu, shine ruwa da ƙasa. Wayannan shukoki da aka faɗa daga menene? Ruwa ne da ƙasa. To mu ma 'yan adam menene asalin mu? Ruwa ne da ƙasa. Daga nan aka yi. Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabban summa shaqaqna al-arda. Kaga su ne me? Su ne asalin duk waɗannan kayan marmarin. To mu ma asalin mu kenan. Asalin mu ruwa ne da ainihin ƙasa. Na.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ke tsoratar da mu alƙiyama. Fa iza ja'at as-sakha, idan mai kururuwa ta zo, wanda za ta sa kururuwa da ihu, amma ihun ba zai amfani ba in ba a yi riga an yi abin kirki a duniya ba. Yau mai fira, wannan rana ne mutum zai gudu min akhihi, daga ɗan uwansa, yana ganinsa ba ta shi yake ba.
Wa ummi, yana ganin uwarsa ya gudu ya batta. Wa abi, yana ganin babansa ya gudu ya bashi, shi ma yana ganin ɗin ya gudu ya bashi. Wa sahibati, da matarsa wacce suke ta soyayya a duniya ɗin nan, yana ganin ta zai tattala da gudu ya rabu da ita. Wa bani, da 'ya'yansa wanda yake ta rigima a kansu. Saboda me? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowane mutum a wannan rana sha'anun al'amari ya tabbata gare shi, yughnihi, wanda ya wadatar da shi gabarin ya waiwaya ma ya kalli wane ne ba kusa da shi. Eh? Waye ba kusa da shi? Ba shi da wannan lokacin a wannan rana. Ya zai ya tsira yake yi? To sannan ne in ya tsira kuma ya fara tunanin wani abu. Ko? Rigingimu da suka faru a wurare da yawa na nan duniya ma, an fita an ba a san ɗa bai san ina babansa yi ba, uba bai san ina matarsa ta yi ba. Ballantana magana ɗan uwa da shauransu. To ya kuma lahira? Kowa al'amari ya ishe shi. A wannan rana ne tuhsharuna hufatan, za a tashi mutane ba komai, ba hula ba takalmi, shi da hufat. Uratan tsirara, mushatan, kowa yana takawa kafa. Duk wata mota da ka mallaka a duniyar nan ko a ranar sai dai ka taka da kafa. An taɓa nuna wani mutum a ɗaya daga ƙasashen nan, shi kuma sha'awarsa kawai tara motoci. Aka nuno shi a gidansa loko-loko, kwari-kwari, duk sabuwar mota da ta zo sai ya siya. Shi kuma haukan da Allah ya sa masa. Da haka aka nuno yana ta nunawa lungu-lungu, saƙo-saƙo, sababbin motoci duk da suka zo. Ka sanan yana yaji. Har da motar shiga ruwa irin wacce za ka iya cewa mai, to jirgin sama ana cewa air bus, ban san ta ruwa me ake kiranta. Mota ce ta ruwa wacce za ta ka hau ta yawo da kai a cikin ruwa, tana iya yawo a cikin ruwa, da ta sahara da ta meye duk gasu nan ya tattara. To ran nan dai kowa ne mushatan, kowa sai ina zai taka, ba batun ina mota ina waye. Gurlan ba kaciya, gani ko kamar yadda aka zo duniya, haka za a koma. To shine ma wata ta tambaya, ya Rasulallah, nan zuru aw yara ba'duna awrata ba'd, to ya za a yi duk an zo an haɗu yanzu kenan za mu dinga ganin wato al'aurar juna kenan. Zala ce ina al'amarin ai ya wuce a tsaya ma ana kallon wani, ba kama da idan kallon wani. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ko kuma ya ce ma ashgalahu 'anil nazari, mamakin abin da zai shagalar da mutum ma gabar ma ya tsaya duba, bai san ma namiji ne a kusa da shi ko mace ba, babu wannan tunanin a ran kowa, kawai ta kai ake. Shi ne likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Na. Bismillah.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
To a ran nan za a kasu gida biyu. Wujuhun, wasu fuskoki, yau mai a wannan rana, musfira, mai haske ce, dhahikatun, tana dariya, mustabshira, tana murna da farin ciki. Saboda me? Saboda aikin da ta yi wanda yake na ai murna ne, aikinta mai kyau ne, na haka za ta zo cikin farin ciki da murna. Wa wujuhun, wasu fuskokin, yau mai zan a wannan rana, alaiha ghabara, akwai ƙura a kanta, da ka ganta za ga budu-budu. Tarhaquha qatara, wahala ta lulluɓe ta, jigata ta lulluɓe wannan fuska, za a ganta shajara majara. Da kaga mutum a nan duniya ma kaga wani ɗan gumi mai ƙuraje-ƙuraje yana tsatsafo masa, ka san cewa ba labari. To haka za a gan shi shajara majara, a firgice a gigice. Gane ko?
Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara. Wasu fuskokin a wannan rana akwai ƙura a kanta. Tarhaquha qatara, wahala ta lulluɓe ta. To waɗannan wanda fuskoki ne? Ula'ika humul kafaratul fajara. Waɗannan fuskoki su ne fuskokin kafirai alfajara, wanda suka fita daga biyar Allah. Sun yi fajirci a duniya, sun yi aika aika inda suka ga dama. To a ranar haka fuskokinsu za su zama. Shi ne manzo Allah ya ce yaljabul kafirul araq. Gumi zai lulluɓe kafiri. Sun ba taqawal ghabaratu ala wujuhi. Ga gumi sannan kura ta zo. To kaga ga ruwan gumi kuma kura ta zo, ya za ka ga fuskar mutum? Ba shakka ba za ta yi kyan kadi ba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu ya tsare mu da irin wannan hali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.